Iyali. Ya tambaya ta ƙarshe ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce Allah ya ƙara malam lafiya, amin. Malam, menene dangantakar masu son nasara ko nasara ga wanda baya son Allah da manzansa, kamar 'yan bal da mawaƙa, da aya a cikin Ali Imran ta ce la yattakhidul mu'minuna al-kafirina ne, sai ya dan canja aya sai sa la yattakhidul kafirina awliya, la yattakhidul mu'minuna al-kafirina ne awliya min dunil mu'minin, da haka bai kawo mu'minuna din ba. Abinda ayat take nufi, Allah ya ce kada muminai su riƙi kafirai masoya koma bayan ƴan uwansu muminai. Sai Allah ya ce wa man yaf'al zalika, duk wanda kuma yayi haka, kake son kafiri ko da wace hujja ce fa, ba a faɗi banda dalili kaza, a'a, ko da wace hujja ce, sawa'an da hujjar garin ku ɗaya, ƙabilar ku ɗaya, jihar ku ɗaya, jam'iyyar ku ta siyasa ce ɗaya, cin ɗin ƙwallon ku ne ɗaya, ko da wace hujja ce ka dai riƙi kafiri masoyi a madadin mumini. Sai Allah ya ce wanda ya haka falaisa minallahi fi shay'in, ba shi ba Allah, ba shi ba Allah. Sai Allah ya ce illa an tattaqu minhum tuqa, sai dai in tsoron sharrin su kuke. Akwai kafirin da in ya Nura baka son sa to zai cutar da kai, to wannan sai kai masa dariya a fili, amma zuciyarka ka kudure aqidarka ta kinsa. Kamar yadda Abu Darda ya ce inna lanaksharu fi wujuhi aqwamin wa qulubuna tal'anhum. Sau da dama mukan yi wa wasu kafirai dariya, amma a zuci tsine musu muke, saboda Allah ya ce illa an tattaqu minhum tuqa, in kuna tsoron sharrin su to a zahiri ku nuna musu kuna son su, amma a baɗini ku ƙi su, kar ku so su. Kaga wannan yake nuna maka da so da ƙi duk ibada ne, ba a yin su sai me? Sai dan Allah, sai a inda Allah ya ce ai. In ka so wanda Allah bai ce ka so ba, ka yi bauta a inda Allah bai ce ka yi ba, sai ya ladabtar da kai, sai ya hora ka. Haka in kai kiyayya ga wanda Allah bai ce ka ki ba, nan ma haka. Haka ya kamata mu kiyaye hujjar kana supporting club kaza dan haka kake son dan ƙwallo kaza da dan ƙwallo kaza na wannan club din, ba hujja bace a wajen Allah. Hujjar ni bana supporting club kaza da haka ina kin club din, tare da cewa a cikin club din akwai wane da wane da wane musulmai, wannan ba hujja bace a wajen Allah. Shi musulmi dole ka so shi, dan uwanka ne, hakan kuma baya hana kai masa faɗa, kai masa nasiha, kai masa wa'azi in yana ba daidai ba, amma dai dole ka so shi. Shi kuma kafiri dole ka ƙi shi, ko shi ya haife ka. Hujjar shi ya haife ka ka so shi bata taso ba. Kafiri ne yana ƙin Allah, kuma Allah ya ce ka ƙi shi. Amma kasantuwarsa babanka kuma bai hana ka bi shi ba cikin abin da ba saban Allah ba, bai hana ka girmama shi ba, bai hana ka mutunta shi ba, amma so na addini ba kai ba shi. Annabi Ibrahim Allah ya ce da ya gane babansa makiyin Allah ne, tabarra'a minhu. Amma falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Shi ma kansa da ya gane babansa makiyin Allah ne, sai ya fito na fito da shi. Abinda ake nufi da fito na fito, ya barranta da shi, yace bana son ka, bana ƙaunarka. Shine Allah ya ce to wannan shine abin da za ku yi koyi. Kad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim wallazina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. Allah ya ce kyakkyawan abin koyi ya tabbata gare ku ga Annabi Ibrahim da waɗanda suka yi imani tare da shi lokacin da suka ce da mutanensu, wanda a cikin mutanen har da babansa, suka ce inna bura'u minkum, mu babu mu babu, wa mimma ta'buduna min dunillah, babu mu ba abin da kuke bauta kuma bayan Allah, kafarna bikum, mun kafirce muku, wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu, kuma gaba ta fara tsakaninmu da ku daga yau, wal baghdha'u, da kin juna, abadan, har abada, hatta tuminu billahi wahdahu, har sai kun yi imani da Allah shi kadai. Cewa zaka ki kafirai, wannan baya hana kuma kayi kasuwanci da su in ba sa yaƙakka, baya hana ma wani lokaci ka auri ƴaƴansu in babu yaƙi tsakaninku. Amma inda yaƙi kasuwanci baya yiwa, inda yaƙi auratayya ba ta yiwa, domin ka je yin kasuwanci da wanda kuke yaƙi, ka miƙa wuyanka ne yanka ka. Ka auri wanda kuke yaƙi, ka miƙa wuya ne ya kashe ka. Wannan kuma bai dace da hankali ba, ballantana ma addini.
Amma irin zaman da ake a wasu sassa a yanzu na Najeriya, zaka samu ga musulmi ga Kirista, amma kowa yana nasa, lakum dinukum waliya din. To wannan bai hana ba ana zaman jiha ɗaya a yi wasu ayyuka na bai ɗaya. Ƙila za a ɗauki 'yan sanda a bawa Kiristoci slot, a bawa musulmi slot, su zo su yi aiki tare da juna don su kare ƙasa ɗaya, tunda duk kowa ƙasarsa ce. Za a yi aiki a kaza da kaza, ma'aikatan gwamnati a yi tare da musulmi da wanda ba musulmi ba, kowa a bashi damarsa, kowa a bashi slot ɗinsa. Wannan ba laifi. La yanhakum Allahu anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsidu ilaihim, inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah ce ban hana ku ku irin wannan mu'amala ba tsakaninku da wanda ba ku ba, tsakaninku da kafirai, in dai babu yaƙi tsakaninku da su. Kamar Najeriya ce, da da dama 'yan Najeriya zaka ga suna kuka yau Kirista kaza. Haka Najeriya za ta ci gaba da zama in dai tana nan a Najeriya ta. Gobe dole Kirista yayi, jibi kuma me musulmi yayi. Inda matsalar take shine musulmi yayi bai taimaki 'yan uwansa ba, haka wannan ya cuce su. Domin su Kirista in sun zo za su yi me? Za su taimaki nasu. Inda illar take shine kina matar shugaban ƙasa musulmi, musulma, ke baki taimaki al'ummarki ba, to ranar da matar shugaban ƙasa Kirista ta zo, ita za ta taimaki nata. Kuma sai mu zo muna ta surutu, ba mu da wata hujjar mu yi magana. Maganar ba maganar muslim muslim ko nan muslim ba ne, magana ce ta ka zama kana da kishin al'umma ka, da kishin ɓangaren ka, da kishin addinin ka. In ka samu dama a irin wannan zama, to me yasa ake juyawar? Ai daman dan kowa in ya samu ya taimaki nasa. To amma abin da da yawa daga cikin musulmi ba su da bayo kenan, musamman tsantsagwaran yan bokon musulmi, bokon da babu addini a cikinsa, sai ce shi zai due process, shi kaza kaza. Wannan sakarci ne. Due process din kenan ka taimaki al'ummarka, ka taimaki mutanenka. In ba kai ba, ranar da su suka zo za su yi nasu, in ba kai saka magana ba. Yanzu ɗan Najeriya musulmi ɗan arewa yana da bakin magana yanzu? Dole ko kana so ko baka so, mulki sai ya je kudu, tunda Najeriya ba arewa ce kadai, da kudu a cikinta. Amma kalubalen shine lokacin da ɗan arewa yake meye maka, lokacin da musulmi yake meye maka, lokacin da first lady musulma ce me ta maka, shine abin da zaka zo ka kasa. A nan ne zaka gane kayi riba ko kayi asara. In ba su yi maka ba, oho, su za su yi wa nasu, su za su yi wa nasu. To wannan shine abin da kullum muke so shugabanninmu su gane, kuma shine abin da kullum muke magana a dole ne a shigar da addini, malaman addini su samu ta cewa a siyasa, dan in ba sa kusantar waɗannan mutanen ba su ma san rayuwar ba. Dan ɗan bokon da kawai a Turai ya tashi, shi irin wannan bai ma san fa ina ya dosa ba. Amma in ba rashin hankali ba, ka ce da musulmi da Kirista duk ɗaya ne? Ba zai yi ba, ɗaya ba ne. Afa naj'alul muslimina kal mujrimin, malakum kayfa tahkumun. To amma inda abin yake shine akwai musulmin da fa bai ma san musulunci ba, sunan kaɗai ya sani, amma bai san meye musulunci ba, meye musulunci ya ce naka ne, meye musulunci ya ce ba naka ba ne, meye musulunci ya ce zaka bawa wanda ba naka ba dama a kansa, meye wanda ya ce ba zaka ba shi dama ba. Ubangiji ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma anittum. Kar ku riki abokan sirri a matsayin ku na musulmi, ku riki wanda ba musulmi ba. A ce kana musulmi hamshakin mai kuɗi, a ce sakatarenka ba musulmi ba ne, wanda shi ya san komai na sirrinka. A ce kuna musulmi a jihar musulmi, a ce sirrukan gwamnatinku amma a hannun wanda ba musulmi ba yake. To kaga in ku ba ku fahimci wannan karatun ba wanda aka biya muku, to su za su saci amsa su yi aiki da shi. Shi yasa sai ka je jihohin wanda ba musulmi ba, ba za ka samu musulmi yana cikin cabinet ɗin gwamnati ba ko da wasa. Amma a jihohin musulmi ne za ka sha mamaki, wani lokaci abin sai baka mamaki. Abin sai baka mamaki. Wani abin da kwata-kwata na musulunci ne, wai kawai musulmi saboda suna rawar kafa sai su ɗauka su ba Kirista. Abin da su ko da wasa ba za su ba ku shi ba a jihohin ku. Na faɗa na nanata, lokacin Alhaji Abubakar Rimi, Allah ya ji kansa da rahama, farkon gwamnan siyasa na jihar Kano ko, da ya gina kasuwar Rimi, Sabon Gari, wacce ake ce mata Sabon Gari Market, asali Abubakar Rimi Market ce, bai ba wa Kiristoci shago ko ɗaya a ciki ba, tare da suna da ƙarfin jarin kasuwanci da kaza da kaza. Wannan ya sa 'yan kasuwa Kiristoci, musamman Inyamurai, sun je sun same shi: "Mu ne muke da jarin kasuwanci, ka ba mu haya a siyar mana ai kaza." Rimi ya ce a'a, ba wani ɓata lokaci, ba maganar haya Ko siyarwa duk bata taso ba. Abin da nake so da ku, ku tafi jihohinku, ku je akwai musulmi a can, 'yan arewa. Ban ce dole sai 'yan Kano ba, musulmi 'yan arewa, domin Kano ta kowa ce. Ku je, idan a manyan kasuwanninku a can an ba su rumfuna ko an siyar musu, ku zo ni ma zan ba ku. Dole suka haƙura, saboda sun san su a garuruwansu ba za a ba mu ba, ba za a ba mu ba. Idan ka ga musulmi a kudu, in a gida yake, galibi sai dai ka samu gidan haya ne. Duk wata harka ta ci gaba ba a samu a ciki. Amma mu ne za ka zo ka ga a jihohinmu har suna ƙoƙarin su ja da mu a wasu abubuwa. Akwai kasuwannin da kwata-kwata sun yi flushing ɗinmu out, kuma kasuwanninmu ne. Yanzu idan ka je France Road, kan ka ga musulmi, to abin da ya fi mata kaici, ko kun san shagunan France Road na masallacin Fage ne? Na masallacin Fage ne, shagunan masallaci ne, amma babu musulmi a ciki, duk kiristoci ne a ciki. Wanda ya kamata in za a ba su ma shaguna, to ba irin waɗannan ba wanda suke manne da ɗakin ibada, kuma a gari irin Kano. In an yi wannan a Kano, me kake tsammanin kuma a Katsina? Me kake tsammani a Kaduna? Me kake tsammani a Bauchi da sauransu? To wannan shine lusarancin mu. Kullum sai nasu ya samu yana amfani da damarsa, sannan mu zo mu ta fargar daji muna sallallami. Namun in sun samu dama, kaɗan ne daga cikinsu wanda suke sanin ma ya ya kamata a dama, ya ya kamata a dama. Kuma galibi abin da yake jawo mana wannan, wanda muna gaya wa da yawa daga cikin 'yan siyasar mu, ba kwa aiki tare da juna, a wawware kuke ayyukanku. Yanzu idan ka je majalisar tarayya, duk 'yan kudu da dukkan kiristoci, dukkan kiristoci, kar ka cire kowa. Satin da ya wuce ɗin can muna Abuja, kuma mun kai ziyara majalisa, mun tattauna da wasu 'yan majalisa, mun musu irin wannan nasiha: ku ji tsoron Allah. Yanzu da wanda duk ya taho daga jihar Arewa, a daina bambancin jam'iyya, ku zo ku haɗa kai ku ceci Arewa. Ku shaida ne, duk wanda ya fito daga kudu ko Kirista, ba maganar jam'iyya in an zo majalisa. Manufofin addininsu da manufofin ɓangarorinsu suke karewa. A cikinsu ba ka gane ɗan jam'iyya kaza da ɗan jam'iyya kaza in an zo majalisa. Amma ku in kuka zo majalisa, wasu daga jiha ɗaya suka zo, amma ba za su iya haɗa kai ba saboda shiririta. Titi ɗaya za ku gina wa al'umma ku, gaɓa ce kawai daga wannan ƙaramar hukuma zuwa, amma ba za ku iya haɗa kai ku yi ba. Sai dai ku zo ku yi ta raba kan 'ya'yan mutane, kuna sa su banga siyasa. Su kuma can suna ta haɗa kan 'ya'yansu, suna ta tura su makarantu, suna buɗe musu masana'antu, suna yi musu kaza, suna yi musu kaza, suna yi musu kaza. Suna tafiya da baki ɗaya, kan tana nuna musu ga abin da za su yi. In kun je majalisa, motion kaza, ku haɗa kai ku kare shi. In musulmi suka kawo motion, ku raba musu ƙuri'a, kar ku bar su su kai. Aikin fa da ake ta yi kenan. Amma sai mu zo mu ta ka sani ka waye kai ɗan Najeriya. Najeriya musulmi ba zai ci gaba da mulkar ta 100% ba, saboda ba ta musulmi ba ce duka. Kirista ba zai ci gaba da mulkar ta 100% ba, saboda ba ta Kirista ba ce kaɗai. Ɗan arewa ba zai ci gaba da mulkar Najeriya 100% ba, dan ba arewa ce kaɗai. Dole ne wata rana musulmi zai mulki, wata rana Kirista zai mulki, wata rana ɗan arewa zai mulki, wata rana ɗan kudu zai mulki. To amma abin tambayar, in namu yayi, me yayi mana? In wanda ba namu ba ya zo yi, muna da bakin magana? Mazan da matan. Yanzu yana daga cikin abin da ake zargin wannan gwamnati, ba kare ta nake ba, da kiristoci suna ta amfani da damar su. Mu yafi kamata mu yi amfani da damar mu a cikinta. Allah ne ya kawo wannan gwamnati, amma musulmi ne suka kawo ta, kuma akwai musulmi. Amma me ake zargi? Matar shugaban ƙasa tana amfani da damarta, saboda ita ayan sani kirista ce, kuma haramun ne ya auri kirista? Musulunci bai haramta masa ya auri kirista ba. Amma shugabanninmu na jiya da shekaran jiya musulmai ba su da mata? Matan wani addini suke yi? To su ne suka yi amfani da damar su. Ban ce babu ba, amma ba a ga tasirinsa kamar yadda aka ga waɗannan ba. Wannan shine ƙalubalen da ya kamata kowa ya fita da shi a cikinmu. Kai ma akwai naka ƙalubalen a kasuwa. Kirista yana kasuwanci da manufa. Kai me manufarka a kasuwancinka? Me manufarka a kasuwancinka? Ka ɗauka kawai jarinka na kasuwanci, manufarka kawai kai ka samu kuɗi, ka gina ƴaƴa, ka gina gida, ka auri mata da ƴaƴa?
Su tunaninsu ya wuce wannan a kasuwanci. Ya za su yi su ƙwace tattalin arziki daga hannunku? Ya za su yi suna kasuwanci iri ɗaya su haɗa kai? Ya za a yi suna kasuwanci a garin da ba nasu ba, amma su babbanke komai? Amma ku ba ruwanku, kowa gaban kansa yake, sai ma dai hasada. To sannan duk abin da suka yi, suna yi wa addinin su hidima, suna yi wa al'ummar su hidima. Su za su yi ta yin kasuwanci, ba ta garin kasuwanci, sai da ƙwayoyi a jihohinmu don su lalata samarinmu, a lokacin da su kuma suke ɗauko samarinsu daga garuruwansu suke dasa mana su a garinmu. Yanzu duk wanda ya san gaskiya ɗaya ce, in kana hulɗa da jami'an tsaro za su gaya maka ƙwayoyin da ake shanyewa a arewa daga kudu ake kawo su, a kudu ake ƙera su, amma ba a sai da su a kudu. Mafi girman kasuwar ƙwaya a jihar Kano ce da Katsina da Sokoto da makamantansu, kuma daga kudu ake yo mana waɗannan kawo a raba wa 'ya'yanmu su sha su lalace, su kuma su ɗauko 'ya'yansu su zo su dasa a kasuwanninmu, nasu su zama mutane, namu su lalace. Irin wannan abu ba ma kwana da shi, ba ma tunaninsa, ba ma tuntuɓar junanmu akan ya za mu maganinsa. Mun zama lusarai. In a ɓangaren siyasa ne, jam'iyyu sun raba kanmu. Mun ɗauki junanmu kamar ƙiyayyar da aka ce mai wa kafirai ita muke wa junanmu, ita muke wa junanmu da sunan siyasa. Da haka al'amuranmu za mu yi ta ganin ci baya a cikin su matuƙar ba gyarawa muka yi ba, matuƙar ba gyarawa muka yi ba. Allah subhanahu wataala a waje ɗaya ce mu yi koyi da kafirai wajen haɗin kai da gina al'umma. Wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd, sai ce illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Kafirai duk sabanin da ke tsakaninsu, amma idan za su kalubalance ku haɗa kai suke, in za su gina al'ummar su haɗa kai suke, suna kauda duk wani bambanci tsakaninsu. Allah ya ce to kuma in ba ku yi haka ba, to fitina za ta yi ta faruwa a duniya da barna mai girma. Shine abin da muke gani din a yau. Muna da yawa, amma taron tsintsiya ba shara, ba ma iya tsinana komai. Abubuwa na arziki a jihar mu ake samu, amma an ɗauke su, muna ji muna gani, sai dai a kai wata jiha. Da ire-iren waɗannan abubuwan dole ne sai mun dawo cikin hayyacinmu, sai mun dawo cikin tunaninmu. Muna nan mun shagalta da ƙaunarsu ta hanyar wasannin da suka watsa mana. Kana son kafiri, ba ka son ɗan uwanka musulmi, saboda kafiri ya zo maka da sigar wasa, kai kuma wasan ya shiga ranka. Yanzu ka fi son kafiri saboda wasa akan mumini sama da gaskiya. Wannan ya kamata mu gane. Alwala wal bara aqida ce a musulunci, so da ki, so ga Allah da addinin Allah da musulmai yan uwanka, ki ga kafirci da dukkanin wani kafiri. Amma hakan bai hana mu'amala ta yau da kullum ba in hulɗa ta haɗu. Ya kamata mu fahimci wannan. Da kamar ya ce Allah ya sa mu amfana da haka. Tambayarsa ta biyu sai ya ce dalilin da ya sa ake kiran Musa kalamun lahi. Abinda kalmar kalamu take nufi zance, amma kalimu ne daidai. Kalimun lahi, abokin maganar Allah. An gane ko? Shine Allah ya ce wa kallama Allah Musa taklima. Allah ya yi magana da Annabi Musa magana, domin kana iya yin magana da wani ba ta hanyar magana ba, ta hanyar rubutu ko ta hanyar nuni. To dan Allah ya nuna maganar da yadda Annabi Musa ba wai a rubuce ba ce, ba wai nuni ba ne, magana ce. Shine ya kawo kalmar takliman damir a matsayin masdari mu'akkadi. Wa kallama Allah Musa takliman, zai iya yiwa wa kallama Allah Musa isharatan, wa kallama Allah Musa kitabatan, amma a'a, wa kallama Allah Musa takliman. Allah ya yi magana da Annabi Musa magana a magance. Wannan yasa Bahaushe yake cewa Musa kalamun lahi a madadin kalimun lahi, saboda Bahaushe ko da yaushe sai ya ɗan yi technicality, ya ɗan canja. An ce Mustapha ya ce Mustapha, an ce Murtaba ya ce Murtala, an gane ko? An ce Al-Quds ya ce Al-Kubus, an ce Alka'akau ya ce Alkaki, an ce Alƙantara ya ce Alkantara.
Aljaibu ya ce aljihu. Bahaushe duk yana aran kalmomin Larabci, amma sai ya sauƙaƙa su yadda za su yi masa ne Sauƙin faɗa.
Sauƙi.
Da haka kalimu asali shine Bahaushe mai da shi kalamu, amma dai kalimun lahi ma'ana Musa abokin maganar Allah.
Amin.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن